A wannan bidiyo ne zai nuna muku ta yadda za ku iya shiga trade da limit order. Shiga trade da limit order zai taimaka ta yadda idan already an riga an baka signal, ko kuma a'a, kai kana so ka yi trading, kuma already ka duba kan cewa kasuwa sai ta dawo kan wani farashi kafin nan ta ɗaga da kai zuwa long, ta ɗaga kai zuwa matakin buy, ko spot trading ko kuma future trading. Wanda maimakon ka ce za ka jira ka sai ta zo ta wannan farashin, to za ka iya rubuta wannan farashin. Da zarar market ta riga ta zo wannan farashin, ko kana nan ko baka nan, market za ta shigar da kai. Da farko misali, bayan mun riga da mun shigo wannan fannin, a nan muna so mu saka pending order ko mu sa limit order mu. So kai tsaye da muka duba, abin da za mu fara duba a nan gurin shine ga wannan gun da muka ga an saka mana market. Za mu taɓa kan wannan gun da aka saka market. Mun taɓa, zai kawo mana jerin fuska kamar yadda muke gani. So da haka a nan gurin za mu ga akwai jerin zaɓuka da aka kawo, da haka akwai a limit, sannan akwai market. So da haka za mu ga already market namu tana kan market ne, to za mu taɓa mu mayar da shi zuwa wato kan matakin limit. Za mu bar market a wannan limit. Shi me market yake nufi, sannan kuma me limit yake nufi? Idan muka bar market a matakin mu na market kamar da take a nan, tana nuna maka cewar za ka shiga kasuwa ne a farashin ko ya yake, farashi ko nawa yake, kawai da zaran ka tashi shiga kasuwa a shigar da kai kai tsaye a wannan lokacin. Da haka farashi kuma na fannin kuma limit order, ma'ana ina nufin wannan iya nuna maka cewar za ka shiga kasuwa amma sai farashin ya sauko ya dawo zuwa farashi kaza kafin nan a shigar da kai kasuwar. Kamar yadda na faɗa, misali ka riga da kai analysis, a misali a wani coins ko wani tokens maybe iya kan farashin $5 da wani abu, kuma iya kan farashin $6. Based on signal da aka baka ko kuma based on analysis da kai, idan wannan coins ya riga dawo $5, so market ta kuma ci gaba da ɗagawa zuwa buy. So maimakon ka zauna ka ta jira har lokacin da za a ce kasuwa ta dawo zuwa farashin $5 ka shiga, maybe zai zamanto ya tsayar maka duk wasu uzurkanka, wasu ayyukanka. So da haka a nan gaɓar sai ka saita kasuwar kan cewar da zarar kasuwa ta riga ta dawo farashin $5, a shigar da kai kasuwa akan farashin za ka shigar da dala kaza. So da haka shi za ka bar market ɗinka akan wannan limit order. So bayan mun taɓa kan limit order, za mu ga yanzu wajen ya riga da ya ɗauke daga market order kuma zuwa limit order. Mataki na gaba za mu yi a nan gurin shine sai ka rubuta farashin da wannan coins kake jira ya dawo. Kana jira da $5 ne, sai ka dawo kan wannan current price ɗin sai ka goge. Ina ba mu misali ne. So sai ka dawo kan wannan gun da ga an sama current price ɗin, sai ka goge shi. Idan ka goge, a kamar da muke kallo, za ka sa ka goge. Bayan ka riga da ka goge, sai ka bar shi a farashin $5. Da haka nan ka saka normal price da kake jira idan market ta zo za ta shigar da kai, sai ka bar ta akan wannan price. Misali mun ce muna tunani idan coins ya da $5 za mu shiga. Misali wannan ina ba mu misali ne. So da haka bayan ka riga ka saka $5 ɗinka, abu na gaba za ka yi shine sai ka tabbatar ka riga ka saita wato leverage naka. Wannan shine gun leverage iya da matuƙar amfani, wanda leverage ɗinka shine yanayin risking da kai taking, yanayin riba da zaka samu. Idan ka yi babban risk, idan market ta tafi da kai zuwa inda kai analysis naka, ka samu riba mai yawa cikin ƙanƙanin lokaci. Idan kuma ka riga da kai analysis naka ta against naka, zaka iya samun kuma loss mai yawa. So za ka iya saka leverage da kake so, za ka taɓa kan leverage. In ka taɓa, ga sunan jerin leverage, ya danganta wani irin risk za ka ɗauka: 1x ne, 5x ne, 10x ne, 15x, 20 ko kuma 25x. To za ka iya barin abin da kake so. Kana gamawa, abu na gaba sai ka dawo ka danna kan wannan gun da aka sa mana confirm, wannan gun na confirm. Bayan mun danna gun confirm, already mun riga mun seta leverage namu a 25. So what next shine za mu shiga dala nawa ne? Eh, muna so mu shiga kasuwa maybe da kaso 25 na kuɗin da muke da shi. To ga wannan gun da za mu ga an kewaye, za mu iya amfani da wannan gaɓar. Ga shi nan za mu gan shi a kewaye. So da haka abu na gaba shine za mu duba in muka jawo shi 50% ne, I mean 25% ne, 50% na account ɗinmu ne, 75% na account ɗinmu ne, kuma 100% na account namu za mu shiga da shi. Misali za mu shiga 50% ko kuma mu shiga 75%. Ma'ana mun riga da mun danna yanzu, mun riga za mu ga me za mu ga nan gurin mun riga mun dawo shi zuwa 75%. So da haka what next daga nan shine idan muna tunanin dama za mu shiga zuwa long ne, ma'ana buy. So sai mu dawo sai mu duba ƙasa. Muka duba ƙasa mu ga akwai long sannan akwai short. So idan long za mu shiga, sai mu danna kan long kai tsaye. Za mu ga muna danna long, za mu ga market ɗin ta riga ta buɗe. Za mu ga order a ƙasan nan gurin. Za mu ƙasan nan gurin haka babu komai. Muna buɗe za mu ga daidai wannan gurin aka sa position. Za mu ga a daidai wannan gurin za mu ga order mu ta riga da ta buɗu, amma kuma a pending. Za ta jira da zarar kasuwar ta riga ta ci gaba dannawa ko ta ci gaba ɗagawa, tana zuwa farashin daidai $5 da muka saita mata, to kasuwar za ta ɗauke mu. Wannan shi da ake shiga market a limit order, wanda ko kana nan ko baka nan za ka iya shiga kasuwa kai tsaye ta shiga da kai automatic.
Kar ku manta kuna tare da channel ɗin YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos namu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna da ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.